To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ministocin harkokin wajen NATO ke taro a birnin Berlin, Finland da Sweden sun ce suna shirin shiga cikin ƙawancen tsaron. Somaliya ta sake naɗa tsohon shugabanta Hassan Sheikh Mohamud a matsayin jagoranta bayan rashin tabbas ɗin siyasa na wata da watanni. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta wallafa wani bidiyo da na sojojinta da ke shela cewa sun cimma iyakar Rasha da Kharkiv. Sun riƙa mai da martani ga rundunar sojan Rashar wadda ta kwashe makonni tana yin lugudan wuta a birnin na Kharkiv mai muhimmanci ta fuskar tsaro. To sai dai duk da wannan koma bayan, Rashar ta ci gaba da kai farmaki a yankin Donbass da ke can kudu. Aƙalla mutum biyu sun hallaka, wasu tara kuma sun samu raunuka sakamakon harin da Rasha ta kai a wani asibiti. To a wani gehen kuma, shugaba Erdogan ya ce Turkiyya ba za ta amince Sweden da Finland su shiga ƙungiyar tsaron NATO ba. Haka na zuwa ne bayan da Sweden ta bi sahun Finland ɗin wajen ba da sanarwa cewa tana son ta shiga cikin ƙawancen tsaron.
Ta ce bayan muhawarar da gwamnati ta yi, mun ƙara yin wani taron kuma mun tsayar da shawarwari biyu. Da farko, gwamnati ta yanke shawarar sanar da NATO cewa Sweden na son zama mamba a ƙawancen. Kuma jakadan Sweden ɗin a NATO zai gabatar da wannan buƙatar nan ba da jimawa ba.
To a martanin da ya mayar, shugaba Putin ya ce Rasha bata damu ba ƙasashen biyu su shiga ƙungiyar ta NATO, to amma da sharaɗin cewa ƙungiyar ba za ta ƙara baza kayayyakinta na soja ba. In ji shi, yin hakan zai sa Rasha ta ɗau mataki. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacako.
Sun yi iƙirarin yaƙin da Vladimir Putin ya ƙaddamar ya ƙara haɗa kansu, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu NATO za ta ƙara bunƙasa. Babban jami'in diflomasiya na Amurka ya dawo Turai, ya ce goyon bayan da ake nuna wa Ukraine na lokaci ne mai tsawo.
Kowane mamba na wannan ƙungiya na son kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da ɓata lokaci ba, amma a shirye muke mu ci gaba da taimakon Ukraine ta fuskar tsaro, mu ci gaba da ƙaƙaba takunkumai da hana shigar da kayayyaki da ƙara matsawa Rasha lamba. Amurka da ƙawayenmu da abokanan hulɗarmu sun duƙufa wajen baiwa Ukraine dukkanin taimakon da take buƙata.
A can birnin Stockholm da yammacin jiya Lahadi an kafa wani tarihi. Sweden ta kasance 'yar ba ruwa na tsawon shekaru kamar makwabciyarta Finland, amma ba haka abin yake ba. Dukkansu a yanzu suna son shiga NATO.
Muna fuskantar gagarumin sauyi a yanayin tsaron Turai a yanzu. Idan muka ci gaba a wannan sabon yanayin, tambaya a gare mu ita ce ta yaya za mu kare Sweden iya iyawarmu. Sannan fadar Kremlin ta nuna a shirye take ta yi amfani da ƙarfi wajen cimma ƙudurorinta na siyasa.
Shigar Sweden da Finland ƙungiyar tsaro ta NATO ba wai kawai ƙarin tutocin da aka kafa a nan ba ne. Zai ƙara faɗaɗa iyakokin kan tudu tsakanin Rasha da ƙasashen NATO, irin faɗaɗawar da Vladimir Putin ke fatan kaucewa.
Putin was desperate to avoid.
Amma Rasha na ci gaba da kai farmaki a Ukraine daga sama ta ƙasa da kuma ruwa, mayar da hankali kan yankin Donbass. Duk da Rasha na zargin ƙasashen yamma da ƙaddamar da yaƙi kan al'ummar Rasha, kuma ta yi alƙawarin ɗaukar mataki idan NATO ta faɗaɗa ayyukanta. Shugaban ƙungiyar ya faɗa wa BBC cewa a shirye ƙawancen yake.
President Putin
Shugaba Putin bai fahimci cewa abin da muke magana a kai ba wai faɗaɗa ayyukan NATO zuwa gabashi ba ne, batu ne na ɗaukar mataki na ƙashin kai ga ƙasashen da ke cin gashin kansu, ƙasashen yankin Baltic da Poland, amma a yanzu da alama har da Finland da Sweden, kuma muna martaba waɗannan matakan na ƙashin kai.
Respect those free independent decisions.
Yarjejeniyar kasancewar Finland da Sweden a ƙungiyar NATO na mala akwai buƙatar duka ƙasashe 30 mambobin ƙungiyar su amince da ita, sannan Turkiya na iya goyon bayan tsarin, amma ƙawaye da dama a yanzu suna alkawarin hanzarta tsarin shiga ƙungiyar la'akari da yaƙin da Rasha take ƙaddamarwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙawancen siyasar Lebanon a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Hezbollah mai goyon bayan Iran Ya rasa kujeru da yawa a zaɓen majalisar dokokin da aka gudanar jiya Lahadi. Wata jam'iyyar Krista wadda Saudiya ke marawa baya ta samu galaba akan wata jam'iyyar da Hezbollah ke goyon baya. 'Yan takara masu zaman kansu ma sun lashe kujeru masu yawa. Jagoran Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shiga yin amfani da sojoji don rarraba magunguna yayin da ƙasar ke fama da annobar corona. Fiye da mutum miliyan 1 sun kamu a cikin 'yan kwanaki kacal. Rigakafi da kuma gwaje-gwaje a ƙasar ƙalilan ne kawai. Kafofin yaɗa labaran Koriya ta Arewar sun ce Mr. Kim ya yi wa jami'ai faɗa, yana zargin su da kasa rarraba magungunan da ke ajiye. Wani babban hadarin iska ya turnike a Gabas ta Tsakiya kuma ya zama ajalin mutane uku da suka hada da ƙaramin yaro. Sama ta yi jawur a faɗin arewacin Siriya da galibin Iraki da Saudiya. A bana an riƙa ganin irin wannan tsatsauran yanayin a yankin. Ana gargaɗin cewa hadarin iska zai iya faruwa a kulliyomin saboda sauyin yanayi. 'Yan sanda a Sri Lanka sun ce sun kama mutum fiye da 300 kawo yanzu dangane da taho gamar da aka yi a kwanan nan tsakanin magoya bayan gwamnati da masu adawa da ita. Mutane tara sun hallaka kuma fiye da 200 sun jikata a tashin hankalin da ya barke a ƙasar a makon jiya kan ƙarancin kayan masarufi irin su abinci da man fetur. An yi ta gude-gude da shagulgula akan titunan Mogadishu, babban birnin Somalia, yayin da aka ba da sanarwa cewa Hassan Sheikh Mohamud ne zai zama shugaban ƙasar na gaba. Ya yi nasara da ƙuri'a 214 inda ya doke shugaba mai ci Muhammad Abdullahi Farmajo. Ga Ibrahim Mishin Yawa da ƙarin bayani.
Bukukuwa da sabon fata ga 'yan wata ƙasa da suka shafe kusan shekaru 30 suna rayuwa cikin yanayin rashin tsaro. Hassan Sheikh Mohamud shine tsohon shugaban ƙasar Somaliya na farko a tarihin Somaliyar da aka zaɓa a karo na biyu. Somaliya ba ta da tsarin da zai taimaka mata wajen gudanar da babban zaɓe. Wakilan da shugabannin hauloli suka zaɓa na zaɓen 'yan majalisar dokoki, waɗanda su kuma ke zaɓen shugaban ƙasa. A matsayinsa na shugaban ƙasa tsakanin shekarun 2012 da 2017, Hassan Sheikh Mohamud ya yi ƙoƙarin daƙile cin hanci da rashawa da kuma sasanta 'yan ƙasa. Sannan a wannan karan ma ajandar tasa bata sha bamban da hakan ba.
Babu ramuwar gayya, sannan babu bita da kullun siyasa. Ƙasa ta yi asara kuma mun san inda ya kamata mu yi wani abu. Za mu bi doka, sannan ba za mu mance da ƙalubalen da ƙasa ta fuskanta ba da kuma wahalhalu da irin yanayin da ƙasa ta samu kanta a ciki a baya. Amma za a iya yin yafiya, ya kamata mu yafe wa juna.
Amma ayyukan tayar da ƙayar baya daga ƙungiyar Al-Shabab wani ƙalubale ne da har yanzu ake fama da shi. Domin kuwa ko da a lokacin da ake ƙirga ƙuri'un zagayen farko na zaɓen a ranar Lahadi, sai da wani makami ya dira a birnin Mogadishu. Haka shi ma mummunan farin da ake fama da shi wanda yake sanadiyar mutuwar 'yan Somaliyan da dama, wani babban al'amari ne da za a magance shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin za a sami yunwa a ƙasar bayan rashin kyawun damuna huɗu da suka wuce. Yayin da Hassan Sheikh Mohamud ke soma wa'adinsa na biyu a matsayin shugaban ƙasa, ana sa ran zai kawo aƙalla kwanciyar hankalin da ake buƙata ga ƙasar da ta sha wahalar yaƙi.
To a ɓangaren wasanni kuma ana karawa yanzu haka tsakanin Arsenal da Newcastle a gasar Premier League. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Dole Arsenal ta lashe wannan wasan idan tana son kaiwa matsayi na huɗu a Premier League din yayin da rage karawa guda. Idan kuma Newcastle ce ta samu galaba, to kenan za ta kasance ɗaya daga cikin kulob 10 na farko a rukunin. To ana dai ci gaba da fafatawa don ganin wanda zai ɗauki kofin na Premier League bayan da a jiya West Ham da Man City suka tashi wasa kowa na da ci biyu. A wani gehen kuma penaltin da Harry Kane ya ciwo wa Tottenham a karawarsu da Burnley ya sa a yanzu club ɗin ya kai matsayi na huɗu a Premier League ɗin. Har yanzu kuma Everton na jin ƙanshin relegation bayan Brentford ta doke ta da ci 3-2. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.